Wala amma ba'du, yau muna ranar Laraba, 17 ga watan Safar 1444 Hijiriya, kuma yau 14 ga watan tara, Septemba Ainun, shekara ta 2022 miladiya. A wannan majalisi namu na karatun Muktasar Siratu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Siratu Ashabi al'ashara. Bala ba darasi na nawa ne? Na to za mu yi muraja'ar darasin mu gani. Muna ƙarshen na yau shi na ce yau 14 ga watan 13, to kuskure ne, 14, 14 ga watan tara. To idan ba a manta ba, mun karkare ƙarshen tarihin Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi. Za mu shiga tarihin Sayyidina Usman, sai muka tafi hutun azumi wanda shine yayi tsayi har zuwa yanzu. To a yau in Allah ya so ya yarda za mu karkare abin da za mu shiga tarihin Sayyidina Usman, Allah ya kare da a gare shi. Ga wanda kuma yake bibiyar mu a pejin mu na Facebook, mun kawo matashiya kamar haka: na ɗaya, ƙarshen rayuwar Umar; na biyu, kisan da aka yi wa Umar; na uku, kwamitin shura; na huɗu, zaɓen Sayyidina Usman; na biyar, hawansa halifanci, sai kuma asalinsa da tarihinsa da labarinsa. To Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, mun san ya shekara 10. Ya fara daga ran da aka kashe, daga ran da Sayyidina Abubakar ya rasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kuma Sayyidina Abubakar ya rasu a shekara ta 13. Sayyidina Umar ya fara daga farkon da shekara ta 12, ya shiga ta 13. Shi kuma Sayyidina Umar ya ci daga ta goma sha, daga ta farkon ta sha, daga ta 13, 14, 15, har sai da ya kai shekara ta 23. Ranar ƙarshe ta shekara 23, a ranar aka kashe shi kafin nan da kwana 4 a watan Zulhijja, kafin ya mutu da kwana 4. Saboda haka aka soke shi ranar Laraba. Alhamis Zulhijja ya zama saura kwana 3, yana nan da rai. Juma'a Zulhijja ya zama saura kwana 2, shi ma yana nan da rai. A lokacin Suhaib ya wa mutane sallah. Asabar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya cika, aka binne shi washe gari ranar Lahadi, ranar farko ga watan Almuharram na shekara ta 24. Daga nan kuma bayan kwana 3 aka zaɓi Sayyidina Usman. A wannan kwanakin, ranar da aka binne Sayyidina Umar, a ranar su kuma 'yan shura suka zauna suka yi shawara. A ranar daga nan, daga ranar Lahadi, Litinin, Talata, duka Abdurrahman bin Auf ne yake jagoranci, Suhaib kuma yana yin sallah. Ranar Laraba aka rantsar da Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, 4 ga watan Almuharram na shekarar 24 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ƙoƙarin da Sayyidina Umar ya yi, ya an samu futuhat, an samu nasarori masu tarin yawa, wayanda nasarorin da aka samu a lokacin Sayyidina Usman, a lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sun haɗar da buɗe manya-manyan garuruwa wanda a da kafin lokacin Sayyidina Umar babu su. Wayannan garuruwan sun haɗar da manya-manyan garuruwan da Sayyidina Abubakar ya tura a je a buɗe su. Misali, an buɗe an yaƙin Qadisiyya, an ci nasara, an yaƙin Ajnadin, an buɗe Baitul Maqdis, sannan an buɗe Sus, an kada gwamnatin Kisra da gwamnatin Kaisar, sannan an yi yaƙe-yaƙe masu tarin yawa wanda sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da kansa dama yana da ƙoƙari, kamar yadda Abu Usmanin Nahadi ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, tabi'iyun ne mukhadram, yake cewa sai na Umar a shekaru 10 nan Daga cikin abubuwan da ya nace wa yana ƙoƙarin yi shine hajji. Baya wasa da hajji, yakan yi ƙoƙari ya je hajji. To a shekara ta ƙarshe Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya tara matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk wacce take buƙatar zuwa hajji yana so zai raka su ya jagorance su. To ya raka su zuwa hajji, suka tafi suka je suka yi aikin hajji. To anan ne an ga ijtihadin Sayyidina Umar sosai ƙwarai da gaske, kuma duk wanda ya gan shi ya ji a jikinsa kamar Sayyidina Umar yana ban kwana da mutane ne a hajjin ƙarshe na shekararsa ta 10 bayan da halifanci. Abu Usman Nahdi yake cewa ni na ga Sayyidina Umar yarmil jamara a wajen jifan shedan, wa alaihi izarun muraqqa'un bi qit'ati jirab. Yace ni na ga wato a na gan shi da gyautunsa, gwadan da ya sa, kamar zanin da ya ɗaura, zanin akwai inda ya ƙule, aka ɗauki irin abin fatar birgame aka yi masa faci, mana ba ma sabo ba ne, ya ma ji jiki. Sai na Umar ya zo da shi. Shi ne ya ce kuma dama Umar ya kasance kowace shekara a shekaru 10 na yana ƙoƙarin ya yi hajji tare da mutane, yana cikin mutanen da suke son aikin hajji kuma yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ibn Kasir a cikin Albidaya ya kawo cewa abubuwan da suka faru a shekara ta 23, a wannan ƙarshen shekara ta 23 ya kawo labarin hajjin Sayyidina Umar. To da Umar ya yi hajji a wannan hajjin, to ya yi addu'a, ya roƙi Allah. Addu'ar da ya shi ne ya ce, ya Ubangiji, kaga shekaruna sun ja, domin a lokacin ya kai shekara 63 cif, shekarun da Annabi ya bashi shekara 12, shekarun da Abubakar ya bashi shekara 10 cif cif. To maza Allah ya rasu da shekara 12, sai na Abubakar da shekara 10, shi ma Umar ya bi su yana da wannan shekarun 63. Ya ce Allahumma qad kabirat sinni, shekaruna sun ja, wa da'ufat quwwati, Allah ka gani yanzu kuma ƙarfi na yayi rauni, wantasharat ra'iyati, gashi kuma talakawa na sun ƙara yawa, da iya Madina ne, da iya Hijaz ne, yanzu kuma gaba ɗaya an gama da Jaziratul Arab, an tsallaka har an tafi Afiriqiya, har an tafi Afirka, an tsallaka teku, an gama da daular Kisra, an gama da daular Roma, kuma duk alhakinsu yana wuyana. Ya ce ya Ubangiji, ina jin tsoron kar in je rauni na ya janyo min ban iya yin wani abu daga cikin abubuwan da kake so ba. Saboda ka Allah, ina roƙonka ka azurta ni da shahada, in mutu akan tafarkinka, kuma ka sa in mutu a garin manzanka sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya rawaito da isnadi zuwa ga Zaid ibn Aslam, daga babansa Aslam al-Adawi, daga Umar dan Khattab, Allah ya kara yadda a gare shi. A cikin Sahih al-Bukhari yake cewa Allahumma arzuqni shahadatan fi sabilik waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta ni da shahada fi sabilika, a wajen ɗaukaka addininka, ma'ana in yi shahada ya zama in zama shahidi. Allahumma arzuqni shahadatan fi sabilik, Allah ka azurta ni da shahada, wa mautan fi baladi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ka sa in mutu a Madina. To wannan addu'a da Sayyidina Umar yayi ta ne a Zulhijja. To kuma kun san ba ma a dawowa daga Mina ga wanda zai yi ta'akkur, kaga sai 13 ga wata ko haka ne, sai 13 ga wata ake dawowa. To kaga an dawo 13 ga wata, sai na Umar ya yi shirye-shiryensa, akalla dai ka ce Umar ya dawo a tsakiyar kusa da ƙarshen Zulhijja. To bayan dawowarsa da 'yan kwanaki kaɗan wannan matsalar ta faru. To bai daɗe da dawowa ba, mun karanta yadda aka kashe shi a karatunmu na ƙarshe, mai so sai ya koma. Amma ɗan waiwaye kaɗan domin mu haɗe da tarihin Sayyidina Usman mu san waye shi.
Mun san wanda ya soke shi, sunansa Fairuz, ana masa alkunya da Abu Lu'lu'a Almajusi. Shi a ba majusi ne ta fuskar addini, masu bautar wuta ne, amma Rumiyuddar, inda yake zaune tare da mutanen Ruma yake zaune, amma addininsa da asalinsa na mutanen Fasha ne, yankin Iran ke. To a ranar 26 ga watan Zulhijja, a ranar ne shi wannan bakin arnan ya laɓaɓo masallacin da Sayyidina Umar yake sallah, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ranar Laraba ana tsakiyar sallah, Sayyidina Umar ya sa an tada sallah. Kuma dama ya kasance yana tsayawa ya tabbatar da an cika sahu gaba ɗaya. To bai ankara ba, ashe shi wannan arnan yana cikin masallacin. Ya taho da wata wuka mai kaifi, mai baki biyu, wanda gabanta da bayanta duk kaifi ne, khinjar kenan. To da ya taho sai ya tsallako daidai lokacin da gaba ɗaya hankalin sahabbai ya karkata akan sallah. Yana zuwa da izo dinga cakawa Sayyidina Umar wannan wukar, sai da ya masa suka ɗaiɗaiɗaiɗai har suka uku, ya caka, ya farke, ya zare, ya ƙara cakawa, ya zare. A wata ruwaya kuma an ce sai da ya masa suka shida. To a cikin tunda ya soke shi kafin ya farga ya ƙara masa, ka daidai yadda suka take. To ɗaya daga cikin soke-soken da ya masa, ɗaya a ƙasan cibiyarsa ne, kuma daidai inda ya fasa masa abin da ba zai iya yin rai ba. Shi sai na Umar yana jin wannan ya tabbatar da, don yana cewa naharani, ya kashe ni, katalani, ka sai na Umar ya faɗa. Yana gama sukan sai na Umar, mutane kuma duk ba su aune ba saboda ba a gane ba, kuma ya yi hanzari, yana zuwa kawai ya fara sukan mutanen da ke kusa da sai na Umar, sai dai soki mutum 13. To kaga ya soki wannan, wannan ya zaburo, wanda ya gane ya bi shi, shi ma ya soke shi, wannan ma ya zaburo ya soke shi, wannan ma ya zaburo ya soke shi. Kaga dole za a yi ta tunanin ya za a bullo masa kenan. A cikin mutum 13 nan da ya soka, mutum shida take suka mutu. Saboda ka sai ya ruɗa mutane, kuma sai ya tsallako zai gudu. To akwai Abdullahi bin Auf, yana ganin haka kawai sai cire rigarsa sai wurga masa. Shi kuma sai, saboda shi ma a tsorace yake, yana jin an wurga masa sai ya ji tsoron kar a kama shi mai zai faru, kawai sai ya caka wa kansa wuka ya mutu. Yana caka wa kansa shi nan take ya mutu. Summa ila jahannama wa bi'sal masir. Ana sukan Sayyidina Umar take sai a Sayyidina Umar, Allah ya kara yadda a gare shi, ya maza maza ya umarci Abdurrahman ibn Auf ya ci gaba da sallah. Wannan sallah sai Abdurrahman ibn Auf ya karasa ta. To aka idar da sallah, shi kuma Sayyidina Umar sai aka ɗauke shi a cikin jini, sai aka yi gida da shi, jini yana ta zuba, tunda gidansa ba shi da nisa da masallacin. To ba a bar shi a masallacin ba dai, bayan an idar da sallah an yi ta a kansa ana duba halin da yake ciki. Daga baya kafin rana ta fito aka ɗauke shi aka yi masallaci da shi. Ana shiga da shi gida ya suma. Can sai ya farfado ya ga mutane a kansa, kuma ya ji raunin, ya tuna abin da ya faru. Kankace sai aka ce masa, ba kai sallah ba ya amiral mu'minin. Yana i wallah ana as-salata ya amiral mu'minin. Yana wallahi la hadda fil islam liman tarakaha. Mun karanta wannan amu wallah ya ce lalle kan duk wanda ya bar sallah kan ma ya ce shi musulmi ne. To a lokacin sai ya suma sai ya farfado, sai ya suma sai ya farfado. Ana a kirawo likita a bashi magani, sai na Umar ya ce a duba a ga waye yi min wannan aika aika. Sai aka ce ai Fairuz ne, yaron Mughira, Abu Lulu'a Almajusi. Sai ce qabbahu Allah, Allah ya tsine masa, Allah ya bakanta fuskarsa.
Ya ce amma da suka samu matsala da ubangidansa, ai ni na umarci ma a kyautata masa. Laqad kuntu amartu lahu bi khair, ana sa a kyautata masa. Sannan ya ce na gode wa Allah da Allah ya sanya nauyina ba zai rataya a wuyan wanda ya taɓa cewa ashhadu Allah ilaha illallah kuma yake sallah ba. Allah, na gode maka da ka sa alhakin kashe ni ba zai faɗa kan musulmi ba. Duk abu dai ai naka naka ne. Wanda ya ce la ilaha illallah ko ba komai ya fi wanda yake arne ne bai imani da Allah. To abinda sai na Umar ya faɗa kenan, Allah ya ƙara yadda a shi. To nan take sai na Umar ya fara haɗa kayansa, wanda kuma tun kafin nan dama ya fara ɗaure kayansa. Wannan kuma gaskiya ba ƙaramar rahama ce Allah yake wa bayansa da yake so yake ƙauna ba, ya sa idan mutum ya hararo tafiya to ya fara shiri. Kun san mu yawanci mutuwar tana zuwa ta riske mu a daidai lokacin da muke tsananin san duniya, amma wallahi su ba haka bane. Kuma har yanzu akwai wanda Allah ya musu wannan baiwa. Allah ya ji kan shekhana Sheikh Zarban Al-Ghamidi. Wallahi tun kusan shekara ɗaya kafin ya rasu, in ka zo ka gan shi za ka ji a jikinka cewa mutumin nan ya gama shiryawa mutuwa zai. Domin hatta labiraransa da tafi komai tsada da daraja a zuciyarsa ya tattara gaba ɗaya tun da rayuwarsa ya sa an aiko da ita Najeriya, saboda alherin da ya sani akwai shi a Najeriya. Sheikh Saleh Ibn Humaid, limamin harami, shekaran jiya na ga abokinmu Dr. Abdulsalam Shis ya yada a Facebook ɗinsa cewa shi ma ya tattara labiraransa gaba ɗaya ya ba da ita sadaka, bai bar ko littafi ɗaya ba. Labiraren da ya ƙarar da rayuwarsa wajen haɗa littattafan ya aiko da ita waƙafi a jami'ar Islamiyya, ya sa a kawo ta saboda yadda ya san almajirai suna taruwa ana karatu daga ko'ina. Lokacin da ɗansa ya ga ana sauke littattafan daga kanta ana harhaɗa su ana sa su a kwali, ce baba wannan fa me ya ce? Ai mutum ya tashi tafiya ana harhaɗa kayansa ne, ni ma ana tattara kayana ne zan yi fakin. Ma'ana zai kai su inda zai more su, zai kai su inda zai more su. Haka wallahi suke, sai kaga mutum ya tattara komai ya zauna yana jiran ta Allah ta kasance. Kuma a yanzu nan ne a nan Kano a Najeriya, a cikin malamanmu na Ahlus Sunna, yana nan da rai, ba zan faɗi sunan shi ba saboda da rayuwarsa. Na san malamin da yanzu ya gama haɗa komai nasa, ta Allah yake jira kawai. Wani daga cikin abokanai na, wani dakta abokina, yake gaya min, ya ce shi wannan malamin namu abokin mahaifinsa ne. Ya taɓa tambayar ina malam, aka ce ai ya tafi gona. Ya ce a'a malam, har yanzu gona kake zuwa? Ka tattara ka bawa yara, shekaru sun kai lokacin da yanzu ka jira kiran Allah. Ya ce kawai ka lazimci, tare cewa dukkansu masu ibada ne, duk su biyu sun tattara yanzu kawai suna jiran kiran Ubangiji ne gaba ɗaya. Ka zo ka wani tsorata su da kuɗi ko da wani abu na rayuwa, tuntuni gaba ɗaya sun cire ransu. Kuma Allah ba ƙaramar rahama ba ce. Ka san kuma duk mutumin da yake jiran mutuwa ta fi zuwa masa da sauƙi. Ba wai ka dinga roƙon Allah ya sa in mutu ba, ka tabbatar da cewa ko yanzu ta zo ba ta yi gaggawa ba. To sai na Umar, abin da ya ma jinkirtar da shi, wahalar da ya sha, shine nauyin da yake kansa ya sauƙi. Ya gama da personal nauyinsa, sannan ya gama da nauyin al'umma. To daga cikin abubuwan da aka bayyanar cikin abubuwan da sai na Umar ya, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shine nan take kafa kwamiti na shura. Zai iya zaɓar halifa wanda zai wakilce shi. To amma sai na Umar daga cikin sifofinsa akwai tsantseni. Shi tsantseni yana da kyau, amma ba wajibi ba ne. Ba wanda zai zarge ka don baka yi tsantseni ba, amma fa in kai za a yabe ka. Tsantseni shine ya san cewa sanin kansa ba wanda ya kai Usman da Ali. To amma dai tunda ba nassi ƙarara aka saukar aka ce Usman ko Ali ba, sai ya bari shi dai ba zai shiga cikin wannan damuwar ba.
Gwanda Allah ya zaɓa wa musulmai. Amma sai kafa kwamiti na mutum shida da Usman da Aliyu da Abdurrahman da Talha da Az-Zubair. Ku dinga sa alif da lam, ba Zubairu ake cewa ba, Az-Zubair. Az-Zubair. Ko makaranta za ku sa Az-Zubair ibn al-Awwam. In dai wancan kake so to Az-Zubair ba Zubair ba. An gane? Az-Zubair ibn al-Awwam da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yayi burin ina ma Abu Ubaida yana nan da rai, ya ce da Abu Ubaida yana nan da rai da zan naɗa shi, kuma in na naɗa shi zan ce in Allah ya tambaye ni wa kabar wa al'ummar manzona, zan ce na bar su a hannun wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amintaccen wannan al'umma ne. To kun sa Abu Ubaida kuma ya rasu a wannan annobar da aka yi ta Amwas. To amma da kansa Umar yake cewa laqad alimtu anna an-nasa la ya'diluna bi Usman wa Ali. Na san zai wahala a tsallake ko Usman ko Ali. Amma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya yi musu nasiha akan su tsoron Allah, kuma ya musu wasiya akan su gaggauta zama a kwana uku, su duk abin da suke kasance kwana uku, saboda al'amarin shugabanci al'amari ne mai girma. Sannan ya yi umarni da Suhaib ibn Sinan ar-Rumi ya ci gaba da jan mutane sallah. Ya ce a iya tsawon kwanaki uku nan, kwanaki uku suna cika, shi Suhaib iyakacinsa mihrabi. Amma yanzu a iya kwanaki uku nan abin da mutanen nan suka ga ya dace, in a ranar ma suka yanke shawara shi kenan. In kowa aka ba su san ya za su yi da al'amarin mutane a wannan in za su ci gaba su kama kama ne, amma daga iya kwanakin da ya ba su. To ya zo a cikin Imam Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo cewa shi Abdullahi dan shi Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, ya ce yashhadukum Abdullahi Ibn Umar wa laysa lahu min al-amri shay. Ku shidan nan ku ne yan kwamiti, a cikin ku duk wanda aka zaɓa daidai ne. Kuma har a ciki ma saboda akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, kuma kun san Sa'ad bin Abi Waqqas da gwamna ne a Kufa, amma Umar ya cire shi. Kuma dogaransa da abin da isa ya zaɓi waɗannan mutanen saboda dukkansu manzan Allah sama ya rasu yana farin ciki da su, dukkansu manzan Allah ya yarda da su, ya amince musu. Akwai waɗanda duk manzan Allah ya amince musu gaba ɗaya, Allah duk sahabbai manzan Allah ya yarda da su, ya amince musu, amma dai ba ya waɗannan. Akwai cikon ɗayan nasu shine Sa'id ibn Zaid ibn Nufail, a Sa'id ibn Zaid al-Adawi. To amma matsalar shi Sa'id ibn Zaid kakansu ɗaya da Umar, kuma yana auren ƙanwar Umar, Fatima. Kun gane ko? To Umar sai ya ji tsoron za ta iya kayawa akan kowa a cikinsu, ka aje a zaɓi Sa'idi, shi kuma baya son wannan al'amarin ya dawo gidansu, shi ya wakilci 'yan danginsu gaba ɗaya. Ya za ga duk rikicin da ake ta yi na jagoranci, Abdullahi ɗan Umar bai taɓa fitowa ko ba a taɓa zaɓarsa ba. Ko limanci sai dai ka ji Abdullahi ɗan Umar yana baya ana jansa galibi. Saboda ba dole ne don Allah ya yi maka baiwa sai ka zama shugaban mutane. Asali ma shi shugabancin za ka gudunsa suke yi, ba sa ƙwalla faransu akan dole sai sun yi shi. Saboda wanda duk ya san wahalar da take cikin shugabanci to zai nemi tsarin Ubangiji daga shugabanci. Wallahi ba shi da daɗi, kowane iri ne fa. Kuma babbar damuwar sai ran da ka zo ka tsaya a gaban Allah, ɗaiɗaiku ne fa za su iya tsira. Manzo Allah sama ke cewa madalla da mai shayarwa, shugabanci kenan. Sanda zai shayar da kai, kai ta jin daɗi, akwai iko, zan yadda na ga dama, akwai influence, za ka yi tasiri. Wa bi'satil Fatima, amma ran da shugabancin zai yaye ka, ran da tun ma a duniya, ku duba ku ga yadda ake yanzu a shugabancin da ake na karɓa karɓan. Shi yasa mai waƙa yake cewa Absirhum in shi'ta yawma yaji'u bil azl al barid. Ka kalli ranar da za a ce ranar da za a yi handin over, sanda mutum ya gama mulkin. A lokacin da za ga mutum ya firgice, ya lalace, balle ma irin shugabanninmu, inda za ka shiga cikin zuciyarsa, a cikin damuwa yake da rashin jin daɗi, kuma rashin jin daɗi ma bai zo ba tukuna, sai ran da ya sa a yi abu aka ƙi, sai ran da ya gama ɗan hutunsa na ɗan wannan lokacin tukuna ya fito yana jiran ya gawa ne, ya gawa ne, ya gawa ne. Ina qad kana suqa minan wa kanu hum katujjaril yahud. Ya zama yadda ka san kasuwar Mina, su kuma masu zuwan nasa sun zama yadda ka san 'yan kasuwar Yahuda. Kayan da an ci kasuwar Mina tana watsewa, kowa ya ɗewa ke. Zahabal bitanatu wanta fazzuwar wan faddal hashud. Gaba ɗaya wa'anda masu baka shawara, masu da'awa, su ne cabals ɗinka. Cabals ake zuwa ko cabals ya ake faɗa ne? Wa'anda su ne fuloganka, su ne masu faɗa, masu isa, sai sun ga dama ka a yi. Wallahi su ma kowa ta kansa zai. In ba a yi wasa ba ma, jam'iyyar da kuke tare ma su fita daga jam'iyyar su koma wata jam'iyyar. In kana so wani ma ya gaje ka ko wani ya yi, kana kallo za su ce ba sa yin sa, kuma dole haka za ka haƙura. Alhali wasu kuma lokacin da kake kai su suka hana ka yin abin da zai cece ka ranar alƙiyama. Ba a haka? To shi sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya ce shi baya son wannan abin ya sake dawowa gidansu. Sannan ya san cewa ya cire Sa'ad. Kun san da aka kawo kukan Sa'ad, aka ce wai baya yin adalci, baya yin rabo na adalci, baya yin hukunci daidai, kuma baya yin sallah ma daidai. Ai kun san har Sa'ad, sai na Umar ya sa aka je aka binciko, duk kowa ya ce wallahi ƙarya ake wa Sa'ad. Mutum ɗaya ne ya tashi a cikin masallaci ya ce to tunda kun faɗa gaskiya ne. Ana zuwa aka gaya wa Sayyidina Umar. Sa'ad ya ce to Allah, wannan mutumin ka ji abin da ya faɗa, in dai haka ne Allah ka tsawaita shekarunsa ya zama ya rayu rayuwa mai tsayi, sannan Allah ka makantar da ganinsa, sannan Allah ka bujiro da shi ga fitina. Sai ku gashi ya rayu sama da shekara 90, har gashin girarsa ya rufe masa idansa, kuma sai ka ga bini-bini an kamo shi yana bin 'yan ƙananan yara mata. Shi da kansa ma ya rasa shi sha'awa ce ko mene. In an kamo shi sai abin kunya, sai ya dinga cewa shekun maftun asabatu da'watu Sa'ad. To daga nan sai na Umar, tunda aka yi ma wannan shakawar, ya ce da Sa'ad shikenan an cire ka, aka tura wani gwamnan sabo. To wasu suna zaton kaman gazawar Sa'ad ce. Sai na Umar kafin ya mutu sai ya ce musu idan har zaɓi ya kaya kan Sa'ad to kwa iya bashi, domin wallahi ban cire shi saboda gazawa ko saboda ƙarancin addini. La'alla ma Umar ya cire shi ne saboda shi Sa'ad ɗin ya huta. An gane ko? To a lokacin ne sai na Umar ce yashhadukum Abdullah Ibn Umar, Abdullahi dan Umar na yadda ya zo wurin, saboda shi sai na Umar ya san waye Abdullahi wajen tsantseninsa da riko da sunna da bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace amma walaysa lahu min al-amri shay. Sai ce fa in asabatil imratu sa'dan fa huwa dhak. In Allah ya sa aka kada ƙuri'a Sa'adu ya ci, to ya cancanta. Wa illa falyasta'in bihi ayyukum ma ummir. In kuma Sa'ad bai ci ba, to duk wanda aka zaɓa ina ba shi shawara ya ɗauki Sa'ad su yi wannan mulkin tare, ma'ana ya zama cikin na gaba gabansa. Fa inni lam a'zilhu an ajazin wala khiyana, domin ba gazawa ya ba kuma bai taɓa ha'inta ta ba. Da ko da na cire shi ba waɗannan dalilan da suka sa na cire shi. To sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda na faɗa muku an soke shi ran Laraba, ya ƙara kwana 3. Kun ga ran yaushe ya rasu kenan? Ran Asabar ko? To da kila ya rasu ran Asabar a ƙurarren lokaci. Ranar Lahadi farkon Muharram, 1 ga watan Muharram, a ranar aka binne shi. Kun san kissar binne shi, ya nemi a binne shi a Kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Abubakar. Aka je a ƙara neman izinin Nana Aisha, ta ce ta yadda a binne shi. Ta ce da ni nake so a binne ni kusa da mahaifina da mijina, amma tun da Umar ya nema a bashi. To aka binne shi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Suhaib Ar-Rumi ya ci gaba da jan mutane sallah. To a wannan ranas gaba ɗaya suka haɗu nan take, aka ce to a zo a haɗu a ga ya za a yi. A ranar Lahadi ana kunna Sayyidina Umar. To da suka tashi sai suka ce to mu shida zaɓen zai yi yawa, kowa a cikinmu nan uku su haƙura su bawa mutum uku. Ij'alu amrakum ila salasatin minkum, a haɗu a bawa mutum uku. To Zubairu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce to ni ƙuri'ata na bar wa Aliyu, ni dan ta ni a zaɓi Aliyu. Shi kuma Talha sai ya ce to ni kuma tawa ƙuri'ar na ba wa Uthman. Shi kuma Sa'ad sai ya ce, Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ya ce ni kuma tawa na ba wa Abdurrahman ibn Auf. Yanzu kaga yanzu mutanen da za a zaɓa ko dai Abdurrahman ko Aliyu ko Usman. To nan take sai Abdurrahman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ce to ya ku abokanai na, Usman kenan da Aliyu, waye a cikinku, a cikinmu zai haƙura in ya so mu ba shi riƙon ƙwarya na waɗannan kwanaki ukun, ya zama jagora da zai zaɓi ɗaya daga cikinmu, ɗaya daga cikin mutum biyu? To shi kenan sai suka yi shiru. To nan take sai caye to ni ku ba ni dama, ni na haƙura, na haƙura da haƙƙina, amma ku ba ni dama in bi duka hanyar da ya kamata in bi in ga wa ya kamata in zaɓa a cikin. Ce to shikenan, babu damuwa, mun yadda. Aliyu ya yadda, Usmanu ya yadda, Allah ya ƙara yadda a gare su. To farkon abin da ya fara yi shi ne ce yana so ya gana da kowa daga cikinsu, yana so ya gana da Usman, yana so ya gana da Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To da ya ja Aliyu suka shiga ganawa ta sirri, sai ce to ka san na sani, kuma na san ka san na sani, kuma ka san na san ka sani cewa kana da kusanci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ko ba ta batun kusanci ba ma a addinin nan ku kuka fara karɓar addinin musulunci. To ina so kaman alkawari, in dai na naɗa ka za ka yi adalci. Sai na Ali ce na yi maka alkawari, in dai ka zaɓe ni zan yi adalci. Ya ce to kuma ina so ka yi min alkawari, in ban zaɓe ka ba ni zaɓi ɗan uwanka Usmanu, za ka saurara ka ji shi kuma za ka yi ɗa'a, za ka yi mai mubaya. Ya ce na maka alkawari, in ka zaɓi Usman zan bi shi, zan masa ɗa'a. Ya ce to kama abin da nake so. Sai ya tafi ya samu Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan yana cikin Sahihul Bukhari, kitabu Fada'il Sahaba, babu qissatil bai'a, hadisi na 3700 daidai ga wanda yake son ya koma ya duba. Sai ce da Usman, a shi ma yayi wa Sayyidina Usman wannan alƙawarin irin yadda yayi wa Sayyidina Ali, shi ma ya yadda. To daga nan Abdurrahman yayi kwana uku. A kwana uku nan gaba ɗaya za ka ƙirga baccinsa, la yaktahilu bi kathiri nau, ba bacci, abin da yake kawai sallah yake yi ba ƙaƙƙautawa, yana yi yana roƙon Allah, sai addu'a ba ƙaƙƙautawa, sai istikhara yayi ya kuma maimaitawa. Kawai can sai ya tuna in ya idar da sallar akwai wani, bari in je wajensa. Kawai sai wata shiga da ba lallai ne a gane shi ba, kawai sai dai ka ji ya kwankwasa ma ƙofa, ce ina so in ganka. Rufe ƙofa ya tsoratar da kai Allah, ya ce dan girman Allah ina so ka gayan tsakanin Usman da Aliyu waye kake jin in ka ba da shawara aka ɗora shi ko Allah ya tsaye da kai kana da hujja? Wani ya ce mai Usman, wani ya ce mai Ali. Haka idin gaban gidajen manya-manya.
Ba kamfen yake ba, tambaya yake yi. Duk wanda ka san cewa yana da hankali da tunanin da za a iya tambaye sa, sai da ya tambaye su. Kai, ya ma gama da masu hankalin, ya dinga saka rawani, ya lulluɓe fuskarsa, ya tafi kan hanya inda fatake suke wucewa. Sai ya ga baƙo, ya bi shi da gudu a kan doki, ya ce, "Kai, tsaya, tsaya, tsaya. Kai musulmi ne?" Ce, "Eh." Ka san Umar ya rasu? Eh. Yanzu misali, wa kake jin shine zai zama jagora bayan Umar? Wani ya ce Ali, wani ya ce Usman. Duk yana tattara alƙaluma. Kai, hatta kai ma zai shigo ya shiga cikin yara a makarantar allo, katatib, kamar sun irin makarantar su ta allo kenan. Mu in yanzu ne sai a ce islamiyya ko allo, ya je ajin yan ƙananan yara, sai ya ɗan jefo maganar, ya ɗan zolaye su, sai ya ji me za su ce. Wai saboda ka san raƙuminka ya ɓata, har cikin allura ma bi kake ko Allah zai sa ka gan shi. To amma Sayyidina Abdurrahman, mafi yawan bayanan da yake samu galibi Usman suke cewa. Sai ya ga kafin ya samu mutum ɗaya ya ce Aliyu, mutane da yawa sun ce Usman. Sai ya yi kamar ya ce abin nan, sai ka ya ce a ina, sai ya sake ta da sallah, sai ya roƙi Allah. Sai bacci ya ɗan kama shi da daddare, sai ya firgigit ya tashi, ya yi kuka, ya yi addu'a, ya yi roƙi Allah. Duk saboda kar ya je ya yi kuskure ya ɗora al'umma akan abin da ba shi ya kamata ba. Ka duba fa ka gani, kwanansa 3 ba bacci isasshe, ba komai. Wasu sun ce wannan mitin ɗin da ya da Aliyu da Usman a ranar ƙarshe ne ta kwana 3. A ranar ne ya gana da Aliyu shi kaɗai ba tare da ya san Usman ya sani ba, ya gana da Usman ba tare da Aliyu ya sani ba. To sannan ne Allah ya ƙara yadda a gare shi, a ranar 4 ga wata, kun ga zai zama ranar yaushe kenan? Ranar Lahadi kwana ɗaya ko Litinin kwana 2, ranar Talata ko Laraba, a lokacin Sayyidina Abdurrahman kawai sai gashi nan ya saka wani rawani wanda Annabi sallama ne ya naɗa masa shi da kansa. A ranar a saita ake ji a ranar. Wannan rawanin shi ya sako, ya kicin kicin, ya zare takobinsa, ya taho da shi masallaci, ya sa a kirawo sallah. Bayan sallah a zahar ne a lokacin, bayan an gama sallah ma an koma gida, ce a ce as-salatu jami'a. Aiko sai aka fara as-salatu jami'a. Dama ana cikin firgici da damuwa, kuma kowa ya san me ake yi, kuma wataƙila kai ma an gana da kai, ka san jira ake yi. Kankace mai wannan masallaci ya cika dan kam da mutane. Usman kafin ya ƙara soma masallaci ya cika. Mu yanzu ai in malami ya zo ana buɗe masa ta ƙofar malamai ya shigo. To shi bai ma ta haka ba, da mutum ne mai kunya. Ko da Usman ya zo ba wuri, sai a can baya ya samu wuri. Shi kuma bai ce ku matsa min, ina cikin wa'anda za a zaɓa ba, sai ya zauna a can baya. A lokacin ne Abdurrahman, abin tausayi, Ibn Auf, bayan an cika ya tashi ya hau mimbari, ya yi godiya ga Allah, ya yabi Ubangiji, ya yi shahada, ya daɗe a tsaye. Sannan ya ringa addu'a, ya dinga addu'a, ba a jiyo ma me yake cewa, amma an yi tsit ana jiransa. Sannan ya ce, "Ina Usman?" Ya ce, "Ina Usman?" Aka yi ta dubawa, aka ce gashi can a baya. Ce, "Maza maza zo." Usmanu ya zo, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yana zuwa sai ya ce masa, "Ka yadda ka amince za ka karɓi mubaya'a ta akan za ka yi hukunci da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa inuwa da hasken rayuwar Abubakar da Umar?" Usman ya ce, "Na yi maka wannan alkawarin." Sai ya ce, "Ba na hannunka to." Sai ce, "To ya Ubangiji, ka shaida abin da na ɗauka yake wuyana nauyin al'umma, na sauke shi, na lafta shi akan Usman.
Yana faɗa sai kabbara, sai aka fara tururuwa. Farkon wanda ya fara zuwa ya masa mubaya shine Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara da shi, ba tare da wai ya ji cewa wai an cuce shi ko an zalunce shi ko an kada shi ba. A'a, ai burinsu shine a ceto al'umma, kuma ya riga ya ɗau alƙawari tuntuni. Haka sai kawai aka yi wa Sayyidina Usman mubaya'a. To ana yi wa Sayyidina Usman mubaya'a, aka dinga tururuwa a masallaci, aka dinga tururuwa a masallaci, aka dinga tururuwa a masallaci. Sai ya zanto Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya hau kan mimbari ya yi huɗuba, huɗuba mai ratsa jiki. Sannan ya umarci mutane akan farkon tubalin da zai ɗora tsarinsa a kai. Sannan lokacin sallah ya farkon sallar da ya fara jan mutane a 4 ga watan Almuharram ita ce sallar la'asar. Kun ga bayan azahar ne ko? To daga nan kissar Sayyidina Usman ta fara. Wannan shine abin da muke nufi da ƙarshen rayuwar Sayyidina Umar. To waye Sayyidina Usman? Muna da ragowar lokaci bala Abba? To yanzu za mu shiga gaba ta biyu, shine waye Sayyidina Usman. Sayyidina Usman sunansa Usman ibn Affan, Usman ibn Affan ibn Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar. An-Nadar din shine Quraish. Ibn Kinanah ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Nasabarsa tana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kan Abdu Manaf. Abdu Manaf shi ya haifi Abdu Shams, kuma shi ya haifi Hashim. Usmanu da Khadija da wasu daga cikin sahabbai duk sun fito ta ɓangaren Abdu Manaf, shi kuma manzo Allah sallama, afwan, sun fito ta ɓangaren Abdu Shams dan Abdu Manaf, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito ta hanyar Hashim Ibnu Abdi Manaf, domin Abdu Manaf yana da Hashim shine babban ɗansa, yana da Al-Muttalib ibn Abdu Manaf, yana da Naufal ibn Abdu Manaf. Naufaliyun da Hashimiyun da kuma wato Afshamiyun, an gane ko? To shi Usman ya fito ta nan ne. Mahaifiyarsa ita kuma sunanta Arwa bintu Qurais ibn Rabi'ata ibn Habib ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Dan haka ita ma dangin su mahaifinsa ne, domin Abd Shams shi ya haifi Habib kuma shi ya haifi Umayya. Umayya din family ne mai girma wanda ta nan ne su Muawiya suka fito, su Abu Sufyan, Umawiyun ne. Shi yasa zaka ga kakanninsu ɗaya da Usmanu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda duk ya fito daga nan ana kiransa al'amawi ko al'umawi, duka ana faɗa. An haifi Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a Makka. Wasu kuma sun ce an haife shi a Ta'if, kamar yadda wasu masana tarihi suka faɗa, a bayan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 6. Ya girmi Sayyidina Umar da shekara 4. Amma na san da yawa yadda ake ba da kissa da tarihi, abinda kake rawaitowa a zuciyarka sai kamar Umar gaba yake da Usman ko? Shi Umar manzala ya ba shekara 12, shi kuma Usman manzala ya ba shekara 6. Tsiran Abubakar da Usman shekara 4 ne. Abubakar ya girma Usman da shekara 4, shi kuma Usmanu ya girma Umar da shekara na 6, shekara 6. Mahaifinsa Affan ibn Abil As ibn Umayya, Affan ibn Abil As ibn Umayya baffan Abu Sufyan, domin Abu Sufyan sunansa Sakhar Ibn Harb. An gane ko? Abu Sufyan kakan mahaifin Muawiya kenan, sunansa Sakhar ibn Harb ibn Umayya. Sakhar ibn Harb ibn Umayya, kaga Harb ibn Umayya dan uwan Abul As ne ibn Umayya. An gane? Sakhar ibn Harb ibn Umayya, Harbu din baban Abu Sufyan, dan uwan Abul As ne, kakan Usman. Shi kuma Sakhar zai zama dan uwan Affan ne, haka ne ko? Shi kuma Usman daidai yake da Muawiya kenan. Tsare ku ne a jerin nasaba din, nayi kuskure. Don haka ga yadda nasabar tasu take ke. To sai na Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kun ga kenan ya rayu a lokacin jahiliya, kuma ya kasance mutum ne mai sharafi da daraja da matsayi, yana cikin masu hankalin Ƙuraishawa kuma a Umayyawa. Sannan yana cikin mutanen da idan ana gardama ko ana neman shawara akan kyakkyawar ra'ayi ana karkata zuwa gare shi. Kuma ya kasance duk inda ya shiga ana ƙaunarsa, ana son sa. Sannan shi ma yana cikin mutanen da aka rawaito cewa ba su taɓa yin sujada ga gunki ba. Yana cikin waɗanda bai ga amfanin bauta wa gunki ba a rayuwarsa tun kafin ma zuwan musulunci. Kuma yana cikin waɗanda ba a taɓa rawaitowa sun sha giya ba. Suna da yawa a cikin sahabbai, tunda dama ita giyar zaɓi ne, in mutum ya ga dama ya sha. An samu manyan mutane masu daraja da matsayi wanda sun sha ta kafin musulunci, an gane? Da aka haramta ta kuma suka daina sha. Wannan baya zama aibi a gare su. Allah subhanahu wataala ke cewa laysa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu ko wa 'amilus salihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu. Kaga ana magana waɗanda suka sha giya kuma suka mutu kafin a haramta ta a musulunci kenan, a kuma waɗanda suka sha ta kuma aka zo aka haramta ta kuma suka daina shanta suka ci gaba da addininsu. To sai na Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bai taɓa shan giya a lokacin jahiliya ba, bai taɓa shanta a lokacin musulunci ba. Haka zalika ya kasance, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cikin 'yan kasuwa waɗanda Allah ya hore musu masu arziki da kuɗi tun kafin ya musulunta, har ma ya zanto ana ƙirga shi cikin attajirai masu hamshakan masu kuɗi na Banu Umayya. Wannan ya ƙara masa matsayi da daraja. Ya kasance tun a jahiliya ana masa alkunya da Abu Amr. To amma bayan da ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta haifa masa ɗa Abdullahi, Ruqayya, sai aka koma ana ce masa Abu Abdullahi. Musulmai suka komar da shi Abu Abdullahi, kuma ana masa laƙabi da Zunnurai saboda ya auri 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu, a Ummu Kalthum da Ruqayya, Allah ya ƙara yadda a gare su. To shi Sayyidina Usman bai kai tsayin Sayyidina Abubakar ba in aka zo maganar daidaiton ƙamarsa da tsayinsa, amma kuma ba gajere ba ne, kamar ya bai kai tsayin su Umar da Usman ba, kasan su suna da tsayi, amma kuma ba gajere ba ne ba. Sannan kuma launinsa ba ɗau ba ne, fari ɗau haka za ga akwai ɗan kaman yana da haske, yana da fari ne amma ba mai haske ba. Sannan yana da yawan gemu, kuma yana da yawan gashi a jikinsa. Sannan kuma shi ma yana da ɓarage. An san ɓarage ko? Kamar ka kalli mutum ka gan shi dai a jikinsa, masha Allah, ba ramamme ba ne ba, ba kuma mara jiki ba ne ba, kuma lukuti ba ne. An gane? Yana da ɓarage. Sannan kuma yana da faɗin kafaɗu, akwai tazara tsakanin kafaɗarsa guda biyu. Sannan kuma shi gashinsa yana sakkowa har ƙasan kunnensa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan kuma yana da wato maƙyangyamai, Kyamare kenan, ƙwauri guda ɗaya, jam'insa kuma kyamare, ko a ce ƙwabrika a yanda waɗansu suke faɗa. Mutanen Daura suna cewa ƙwabrika, haka ne ko? To yana da kyamare masu tsauri, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan kuma yana da tsayin gaɓoɓin hannu, kuma yana da gashi a hannayensa. Gaba ɗaya hannayensa ga gashi ya lulluɓe shi. Yana da dogon hanci siriri kuma. Sannan kuma lokacin da ya ɗan fara manyanta, gemunsa ya fara fari, yana rina gemunsa da lalle. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan kuma an rawaito cewa yana sawa wasu daga cikin haƙoransa a azurfa a matsayin wata al'ada irin tasu. Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda ya zo a cikin littafin As-Safadi Alwafi a Bilwafiyat na Imam As-Safadi, kuma haka zalika ya zo a cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. Da haka a taƙaice, kamar yadda Imam Zuhri ya faɗa, shi Sayyidina Usman Ibn Affan tsaka-tsakiya ne, ba dogo ne zankalele ba, ba kuma gajere ba ne ba, kuma kyakkyawa ne, da ka gan shi zaka sifanta shi da kyawu. Kuma ya kasance yana da farin jini da karɓuwa a wajen mutane. Da yawa mutane suna zuwa wajensa saboda al'amura daban-daban. Wani ya zo neman rance, wani ya zo neman taimako, wani ya zo neman shawara a wurinsa. Kuma yana da gogewa a abubuwa da yawa na irin mutanen wannan lokacin. Allah ya ƙara yadda a gare shi. To abin da kuma ya fi sifantuwa da shi fiye da komai shine kunya. Yana da matuƙar kunya. Zai wahala ya ƙura maka ido ka ga yana ta kallon ka. Za mu zo mu ji a cikin falalolinsa a karatunmu na sati mai zuwa in Allah ya kai mu, za mu ga cewa ya kasance yana da kunya, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa wannan shaida, kamar yadda yake cikin hadisin Sahihul Bukhari. Mutum ne mai yawan azumi, yana cikin mutanen da suka kowa karatun Alkur'ani a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har an rawaito yana iya kwana, yana iya yin qiyamul layl da Qur'ani ga baki ɗaya, kamar yadda Hassan ibn Sabit, Allah ya kare yadda a gare shi, a cikin wata nuniyarsa da yake yaban Sayyidina Usman Ibn Affan a matsayin ta'aziyya yake faɗa. Sannan ya kasance, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yakan saka kaya rinannu wani lokacin. Kun san Laraba sun saba sa kayan fara ne, to wani lokacin yakan sa kaya waɗanda aka rina su. Sannan kuma wani lokacin kuma ana ganin sa da kayan da ba haka ba. Sannan mun gaya muku yana rina gemunsa, kuma yakan saka kaya masu ratsin fari da baki wani lokacin. Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya ji kansa. Ya musulunta a hannun Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin yana da shekara 34. Sayyidina Abubakar ya bazama neman waɗanda za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a asirce. To farkon wanda ya fara zuwa wajensa shine Usman Ibn Affan. Sayyidina Abubakar yake ce masa: "Wai haka ya Usman, wallahi innaka la rajulun hazimun ma yakhfa alayka al-haqq wal batil." Kai mutum ne wanda yake zartu, wanda yake baya kokwanto idan ya tashi yin abu, shine hazim kenan, dakakken mutum mai magana ɗaya. Na san in aka nuna maka gaskiya da ƙarya ba za ka kasa gane gaskiya ba, ka kasa gane. Hadhihi al-awsan allati ya'buduha qaumuka alaysat hijaratan samma? Wayannan gumakan da mutanenka suke aika suke bautawa ba kuramen duwatsu ba ne ba? Ba sa ji, ba sa gani, ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa. Sai ce: "Eh, na san da wannan mana." Sai ce: "To hadha Muhammad ibn Abdullah qad ba'athahu Allah bi risalatihi ila jami'i khalqihi." Ka zo ga Annabi Muhammadu dan Abdullahi, Allah ya aiko shi da sako, kamar da Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya, in ku koma za ku samu. Allah ya aiko shi da sako zuwa ga mutanansa, zuwa ga halittu baki ɗaya. Halaka an ta'tiyahu wa tasma'u minhu? Ko za mu ji ka ji daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Yace na'am. Suka tashi, shikenan suna zuwa sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah yake cewa: "Ya Usman, Ka amsa wa Allah, ka amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take sai na Usman yana ji sai ya musulunta. Bai yi wata wata ba, ba a yi wata gardama da shi. To kuma tun da ya musulunta, shi kuma sai ya kira abokanansa, ya kira Ɗalha, ya kira Az-Zubair, ya kira Abdurrahman ibn Auf, ya kira Sa'ad. Duk a sanadiyarsa suka musulunta. Shi kuma ladan sayyidina Abubakar ne. Allah ya kare yadda a gare su. To ina ganin ka lokacin ka yayi. To ina ga saboda lokacin Mala Abba yayi, amma ba na mutuwa ba ba. Za mu gintse a nan sai Allah ya kai mu sati mai zuwa ranar Laraba. Mun dai dawo karatu, za mu ci gaba. Allah ya yarda sai mu dora akan a bisa tsarin da muka faɗa a Facebook. Za mu ci gaba cewa za mu tafi a hankali har zuwa mu karkare mu koma zuwa littafin. Yanzu muna yin abin da yake wajen littafi ne, mu ɗan taɓa abin da ya faru ma har a gwamnatin Sayyidina Usman ɗin har zuwa lokacin da aka kashe shi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara ya tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara yarda ga waɗannan sahabbai yardaddu da ahli baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda suka yi dakon wannan addini tun daga lokacin sahabbai har zuwa yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon wato tafiya da tsayuwa akan tafarkin da suka rayu akan sa, muna masu samun istiqama da daidaito akan addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi irin yadda Allah yake so. Allahumma zidna wala tanqusna, wa'tina wala tahrimna, wahdina wa yassir al-huda lana. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.